أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da sahabbansa da iyalansa baki ɗaya. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, 22 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan 7, miladiya shekara 2026. Daidai wannan lokaci ina ba da haƙuri, na sa sanarwa cewa zan ɗan yi wannan zama, takaitaccen zama, ƙarfe 11. To an samu wasu matsaloli wanda ba sai an ambace su ba, shi yasa aka samu wannan jinkiri. Ina ba da haƙuri, a yi haƙuri, waɗanda dama suke jira su kalli ɗan program ɗin su yi haƙuri. A taƙaice program ɗin shine kamar yadda na sa title, matsayin Dr. Idris Abdulaziz a wajen Alkanawi, Sani Alkanawi kenan, a jiya da yau. In na ce matsayi, ina nufin me Sani Alkanawi ya ɗauki Dr. Idris Abdulaziz. Wasu za su ce kullum maganarsu akan malaminsu, kullum maganarsu akan malaminsu. Eh, abin da ya sa muke magana akan malaminmu, shi ba mu tarbiyya ta musulunci, wacce kuma alhamdulillah muna alfahari da ita. Sanadiyansa muka san abubuwa da yawa a wannan addini. In za mu kimanta iyayenmu, domin babu aula mu kimanta malumanmu. A lokacin da kuma za a zo a jingina masa abin da mu da muke tare da shi muka san cewa ba haka ba ne, wajibinmu ne mu fito mu ce abin nan ba haka ba ne. Wannan shine adalci. Ba muna yi ne saboda mu wanke shi ba. Ba za mu iya wanke Dr. Idris Abdulaziz ba, ba za mu taɓa iya wanke shi ba, Allah ne kaɗai zai wanke shi. Amma abin da mu muka sani shine, Annabi sallama yake cewa duk wanda ya ba da kariya wa mutuncin ɗan uwansa, shi ma Allah subhanahu wataala zai ba shi kariya game da mutuncinsa. Duk wani mutum kuwa babu wanda mutuncinsa ya cancanci a ba shi kariya kamar na malami, domin malami shine magajin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, malamai su ne magadan annabawa. Wannan dalili da yasa kenan kaga muke magana, kuma ba wai Dr. Idris Abdulaziz kaɗai ba, duk wani malami da za mu ga an fito ana so a ci mutuncinsa, matuƙar malamin Ahlus sunna wal jama'a ne, za mu yi magana har sai in ya bayyana mana cewa shi wannan malami ba wai a'a akan kare sunna ake so a ci mutuncinsa ba, ba akan kare aƙida ake so a ci mutuncinsa ba. A'a, ya zo da wani son zuciya wanda son zuciya ya saba ma karantarwar sunna. A nan gurin ba lallai mu fito mu yi magana ba, wanda su ga za su yi magana za fito su yi magana. Amma shi dakta duk abin da ake masa nan wajen kare sunna ne, ko mu ce yawancin abin da ake masa wajen kare sunna Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin aƙidar addinin musulunci. To shi yasa nace matsayin Sani Alkanawi game da Dr. Idris Abdulaziz a jiya da yau. Me Sani Alkanawi ya ɗauki Dr. Idris Abdulaziz a jiya? In nace jiya, lokacin da dakta yake da rai, Allah ta'ala ya masa rahama. In nace yau, ina nufin bayan rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. Me Sani Alkanawi ya ɗauki Dr. Idris Abdulaziz? Sakamakon wasu maganganu da yake fitowa yake yin su. Sai aka yi rashin sa'a wasu suka ruɗu da maganganun. Sun ruɗu da maganganun, sukan ɗauka cewa kamar Sani Alkanawi abin da yake faɗi gaskiya ne. Abin mamaki, a lokacin da mutum ya yi magana, in kana so ka tabbatar da gaskiyan zancensa, ka koma zantuttukansa na baya ka ji. A lokacin da ka ɗauko zantuttukansa na baya, sai ka ƙarana da zantuttukansa na yau, sai ka ji akwai saɓani, to sai ka yi tambayi kanka, shin na farkon ne daidai ko ne yanzu ne daidai? In ko ne yanzu ne, kenan ya tuba ne?
In na farko su ne daidai saboda ya an ce ya buɗe littattafai ya karanta, to yanzu da ya zo akan me munafurci kenan, yana so ya yaudari jama'a, ya kawo saɓani, ya kawo farraƙa. In ko ba na daɗin ne daidai ba, na yanzu ne daidai, to wani dalili ne kawo wanda ya nuna cewa na yanzu ne daidai? Bal muna da abubuwansa wanda mutane ma sun fara fito da su. Akan haka ne irin waɗannan maganganu Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya samu kunci da takaici da baƙin ciki a ce wai waɗanda suke jingina kansu zuwa ga sunna kuma wai su ne da zo su masa ƙage da sharri da ƙazafi. Balma waɗanda ma ya aminta da su, da a ce maka wanda bai aminta da su ba ne to da da sauƙi, amma waɗanda ya aminta da su, su suka fito suke masa irin wannan abu. Wannan abu ya ɓata masa rai, ya sa shi a tunani mai girman gaske, ta yanda ya wayi gari ka iya cewa ba ma kowa ma zai iya ba da amana ta ɓangaren abin da ya shafi harkan mu'amala ta addini ba. Ba don komai ba sai don waɗannan bayin Allah da Allah ya haɗa su da shi, ya aminta da su, su kuma suka zo suka ha'ince shi. Ba zan ɗauko abin baya ba, zan yi amfani da abin da Alkanawi ya faɗa ne game da Dr. Idris Abdulaziz, sai mu yi tambaya ma waɗanda suke cewa ai shi Sani Alkanawi ba cin mutuncin dakta yake yi ba. In kun taɓa su sai ka ji suna cewa ana cin mutuncin malamin su. Bayan Sani Alkanawi martani yayi. To za mu ji shin haka martanin a sunna yake ga malamin sunna a lokacin da kai a fahimtar ka ya saba? Haka maganganu suke cike da alfahari da izgilanci da ɓatanci, kuma duk a babin martani? Menene ya maka haka? A gurguje saboda lokaci zan sa ɗan bidiyon sa na danna saboda masu saurare su saurari abin da yake faɗi. Sai mai tambaya, shin wannan kan cin mutunci ne ko kuma a'a martani ne? Cin mutunci ne da alfahari ko kuma martani ne? A gurguje yanzu dan sa wannan bidiyo nasa insha Allah ta'ala saboda mutane su ji.
Tsaya, ina zuwa, ina zuwa kafin kai. Na rantse da zatin Allah, na isa da Idris a gaba, wallahi ko in bid'a ba za su taɓa sa shi a haka ba, wallahi. Kuma na haska shi, wallahi ba ɗa da mace ta isa ta tsuguna ta haife shi zai ce ba haka ba, wallahi. Dan maƙogwaro zan kama. Inda duk inda ka kai, ka kai, ka kai, sai dai ka gama kewayenka a ganka a daidai.
Wato Wato malam, ko kai bai samu damar ce maka jahili ba, ya ce maka kai ma jahili.
ana hango tsuriya. Sosai kuwa.
Ko kai bai samu damar ce maka ba ne, ko kai bai samu damar gaya maka jahili ba ne da
Shi wawa. A yanzu yanzu, a yanzu in ya rusa ni, ya rusa Abdurrahman Isa ga yake, su waye za su tallafa musu?
Su Malam Ahmad da su Malam Bashir abun mutum duka wani tasha ne. Don duka kuma kuma ya dawo ki dawa kuma mu yin tasha ne. Malam, tambaya da nake so yi. Tambaya da nake so yi, na Allah, me ya matsayin Usaimin da Bin Baz da Sheikh Nasiruddin Albani da Fawzan da Fawzan, shin matsayin su ba su magana raddi ba kuma sun zama lafiya ba?
Wato ka san wani abu da yake faruwa? Duk irin wannan abin na sabanin fahimta wala duk an samu a tsakaninsu. Amma kana ji, sun ɗauki tarbiyya ne na magabata. Hakan bai tasiri ba. Mu nan abin da ya sa ba mu ɗau tarbiyya ba ne na magabata. Kaga za su samu saɓani, to ilimi ne ke magana. Amma ire-iren su dakta da ire-iren su, in aka samo saɓani, to ba ilimi ne fa ke magana ba, cin mutunci ne ke magana da an faɗa.
Mutunci ke magana.
Shi yasa za ka ga mu nan abin ya yi tasiri. Amma da a ce tsayawa za a yi kan ilimi, ka faɗi abu kaza, ina so in saba ma, to fa kada in manta da kai a sunna ne. Na tsaya kan abin da ka faɗi, na yi bayani a ilimance. Haka irin wannan suka yi, amma da yawa masail sun samu saɓani ai. Amma sukan duba asalinsu, to mu ba ma dubawa.
Yadda ka ga dakta yana yi kuma irin mu'amalar ɗan bid'a yake wa wanda ya saba da shi, haka yake yi masa. To kaga kuskure ne, kuskure ne. Ahli sunna ko da yayi wani abu matuƙar shi yasa fa Imam Ahmad yake cewa.
To, ban sani ba ko ƴan uwa sun ji abinda Sani Alkanawi ya faɗi. Yana mai cike da alfahari. Shi in zai martani ma dakta ko ƴan bid'a ba za su masa ba, saboda shi maƙogoro zai riƙe. Maƙogoro zai riƙe, kuma babu wata uwa da ta haifi wanda zai iya zuwa ya kare Dr. Idris Abdulaziz. Dr. Idris Abdulaziz idan saɓani haɗa shi da wani, ana maganar ilimi, shi ba maganar ilimi yake, maganar jahilci yake yi. Ina tsammanin kamar an ji waɗannan alfaz ɗin da yake faɗi. To matsayin dakta kenan a wajen Alkanawi, a iya ilimina da fahimtata. Abin da zai zo ya faɗi daga baya bayan rasuwansa, to ina ganin kamar wannan zai zamanto kamar yaudara. Duk abin da zai faɗi in ba zuwa zai yi ya ce to abubuwan da na faɗa a baya kuskure ba ne, sai kawai ka zo kana cewa an ci amanan dakta, ana so a kawo khawarijanci majalisin dakta. A lokaci guda sai ka ji Sani Alkanawi yana cewa shi wallahi wallahi ba na bibiyan abin da ake sawa a social media, baya bin duk abin da ake yi, baya bi. To tunda baya bi baya kallo, ya aka yi ya san an kawo khawarijanci majalisin dakta? Tunda baya bi, ai ya ce baya bi, har rantsuwa ya ce baya bibiya. To ya ce an kawo khawarijanci majalisin dakta. To yanzu irin waɗannan alfaz ɗin ba su ne khawarijancin ba? Ba su ne khawarijancin ba? Za mu zo asalin ababen da wanda muke ganin cewa shi Alkanawi yake so ya ƙara ƙaryata kansa, bayan shi ne ma ba khawarije. Ya kafirta malami, ya ayyana malami ya kafirta shi. Za mu ji shi lafazin Dr. Idris Abdulaziz akan waɗannan ababe da suka faɗi. Saboda kada ‘yan uwa su ce kawai ƙage aka yi. In shi Alkanawi yana ganin bai faɗa ba, to ya ɗauko bidiyon da ya yi na wannan martani ya zo ya saka daga farko har zuwa ƙarshe. A ji shin ba su ce ya yi da'awan annabtaka ba? Ba su ce ya nuna cewa shi kamar annabi ba ne? Ba su nuna haka ba? In ko sun nuna, a ina ne za a ce ahlus sunna ɗan uwanka da kake cewa ka ya yarda da kai, kai ka fi kusanci da shi, za ka ji kuskure a irin fahimtar ka baka kira shi ba, kuma ka zo ka ce shi ya ce shi annabi ne? Ai duk wanda ka ce masa ya kira kansa da annabi, wani ma a cikin su ma cewa yake ai doctor ya kafirta saboda ya yi da'awan annabtaka, ya kafirta. Wani a cikin su haka ke faɗa. Bari mu ji lafazin shi dakta ɗin na abin da yake faɗi game da abubuwan da waɗannan bayin Allah suka gaya masa. Bari mu ji.
Har ka ce wai Malam Idris ya ɗauki kansa annabi, da haka ya zama kafiri. Akwai da mace za ce Malam Idris ai kafiri ne, ya mai da kansa annabi. Ya ce Malam Idris ya mai da kansa masumi, Malam Idris ya mai da kansa baya kuskure. To za mu zo. Da Allah, na san ku da kuke bibiya na, don Allah a cikin maganganu na kun san dai ban faɗa ba ma, a cikin maganganu akwai wanda yake nuna cewa ni annabi ne, ko ni masumi ne, ko ba na kuskure? Ibn Taymiyyah, babban malamin mu da ya rubuta da tafai yake muke ba da reference da shi, na fito kan nan mimbari in ce muku ko shi in ya faɗi magana ta saba ta manzon Allah, ku yi jifa da ita, dan ba annabi bane, ba aiko shi bane, shi ma malami ne. Na faɗa ko faɗa ba? Kuma yanzu yau duk ni in zo in tsallaka shi, ni in je mai da kaina addini da annabi. Da Allah ka adalci cikin wannan magana.
Ina jin ƴan uwa sun ji abin da shi dakta yake faɗi. Dan ta'aliki da zan yi kafin je kan maganganun da dakta ya faɗi, za a ga kamar akwai hotuna guda biyu. Wannan haka na samo abun daga social media, ba na saka hoton ba saboda fahimta ta hoto haramun ne, kuma har yanzu ina kan wannan fahimta. To a yi haƙuri, waɗannan mutane da aka saka da shi hoton Alkanawi a matsayin hoto da ɗaya hoton shi bawan Allah ɗaya, dukkansu da sun yi musharaka akan wannan abu. Duk da dai har yanzu ban ji ɗayansu ya fito ya tuba ba, daga shi Alkanawi har shi wanda aka sa hotonsa ɗaya.
To amma yanzu muna magana akan Alkanawi saboda shine yanzu ya taso yake nuna cewa wai yana ba mu Dr. Idris kariya. Kun ji lafuzan Alkanawi a irin batun Dr. Idris. In ya shaƙe, in ya kama Idris zai Dr. Idris zai masa martani ko ɗan bidi'a, iyakacin abin da za su masa kenan, dan shi makogoro zai kama. Kaga irin ya nuna maka cewa babu ma wani sanin ahli sunna ko wani abu, a'a, zai kama makogoro ne. Kuma Malam Idris Abdulaziz da jahilci yake magana. Wannan abubuwa shine muke so da Allah a gaya mana, shin da gaske kenan Alkanawi shine yake son majalisin Idris, Dr. Idris Abdulaziz yake so ya cire khawarijanci a majalisin, ko kuma a'a munafurci ne a cikin magana Alkanawi? Ya je ya zagi Dr. Idris Abdulaziz, ya ce babu ilimi, in zai yi magana ba da ilimi yake magana ba, kuma in zai masa martani kaza, ba abubuwan da bai faɗi ba. Ban sani ba ko sauti baya fita, don wayan kamar sautin baya fita, amma in dai ana jin sauti to ina ganin kamar an ji abin da Alkanawi ya faɗa. Yanzu ya zamu gaskata maganar Alkanawi a yanzu akan cewa wai an ci amanar dakta? Don Allah yanzu a bisa maganganun Alkanawi, waye ci amanar dakta? Wanda kafin mu buɗe ɗan layi, don tunda ana irin wannan program ne ba maki za mu ɗan bada minti 2, za mu ɗan buɗe layi. Don Allah muna so ne a gaya mana waye ya ci amanan dakta bisa ga abin da aka saurara na magana Alkanawi a yanzu. Ɗalibansa ne wanda suka zo su karantar, kuma menene ma kuskure a ciki? Mutum ne ya zo yana ta isgilanci, ya mai da addini wasa, kuma yana rayuwa ne a ƙasar da kullum malaman ahlus sunna suna karantarwa, duk wani saƙonni sun je masa, amma ya ci gaba da isgilanci don ya nuna maka ma isgilanci yake yi, har ma yakan ce to yanzu ga social media ta ɗauka. Shi wannan Mansur na Kaduna ko aya sai a ce to dala roƙon da nake yi don girman Allah, muna roƙo kada a kira wannan layin. Don Allah kada a kira wannan layin. Don Allah kada a kira wannan layin. Wannan roƙo muke yi da Allah, saboda in an kira wannan layin zai ɓata mana abin nan ɗinmu. Da Allah kada a kira. Da Allah a kira asalin damu ba da layi. Da Allah wannan layin don Allah kada a kira, saboda zai ɓata mana abu. Haka maganar da nake yi, yana gari ne wanda ahlus sunna ko ƙasa ce wacce ahlus sunna suke ma da yawa ake karantarwa. Shi ba aya ya jawo ba, ba hadisi ya jawo, ballantana a ce ta'wili yayi, yana da wani tawili ne. Ka ce in kana karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa majalisinka, don Allah wace aya ne ko wani hadisi za ka karanto a ce tawili kai dan kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kushewarsa ya zo kabarinka? In ba wasa da annabi ba, in ba daina annabi ba. Yau ko Shehu Tijjani in ka ce ya zo, ai ka zage shi ne, saboda yanzu ka nuna cewa shi fa ba mutum bane. Bayan ya mutu ka zo ka ce yana zuwa majalisinka, ai na ka taba gani a iya rayuwar Annabi sallama da sahabbai, ka taba jin wani a majalisinsa ya ce wani macece ya zo? Ka taba ji a rayuwarka? Yanzu kenan ku naku sun fi na Allah alkhairi, waliyanku su sun fi waliyan Allah kenan. To irin wannan maganganun ne fa ya fa sani, tunda yana ji ana sako, har ma yake faɗa ka shine fa aka ce wannan magana lalle wannan wanda yake irin wannan isgilanci kafiri ne. To sai zai ce wai takfirul muayyan, wai ai khawarijanci ne. To ban sani ba, nufin sai ce kwata kwata ba a takfirul muayyan ne a manhajin ahlus sunna wal jama'a, kwata kwata kenan ba a yi, da zaran an yi shi kenan kawai an zama khawarijawa, nufinsa kenan. In ko nufinsa kenan, to gaskiya ni zan sha mamaki. Akwai son zuciya a cikin lamarinsa, akwai son zuciya a cikin lamarinsa sosai, akwai son zuciya a cikin lamarinsa gaskiya gaskiya. Akwai wannan littafi Alwajiz fi aqidati as-salaf as-salih, wannan wanda an haɗa maganganu ne na malaman sunna, wasu ma tun a can can da ma 'yan baya-baya, duk an haɗa su.
An tattaro maganganunsu bisa ga dogaro da abin da suka karanta na magabata. Abdullah Al-Athari kusan shi yayi wannan aiki cikin wannan littafi da ya zo yake tabbatar da cewa aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ba a takfirin muayyan, amma sai ya ce amma bisa wani sharadi, bisa wani sharadi, ba wai ala itlaqihi ba, kamar yadda shi Sani yake faɗi. Wanda bari mu ɗan karanta kaɗan. Yake cewa wa Ahlus sunnati wal jama'ati yufarriquna bayna al-hukmi al-mutlaqi ala ashabil bid'i bil ma'siyati aw al kufri. Yake cewa su Ahlus sunna wal jama'a yufarriquna bayna al-hukmi al-mutlaq, suna bambance sakakken hukunci ala ashabil bid'i bil ma'siyah aw al kufr, akan yan bid'a wanda bid'a su ta sabo ce ko kuma ma bid'an ta kai makafirci, wa bainal hukmi ala shakhsin muayyan, da kuma yin hukunci ga wani mutum wanda yake ayyananne, mimman thabata islamuhu bi yaqinin, wanda musuluncinsa ya tabbata da yaqini, sadarat anhu bid'atun min al bid'a, sai zaman an wayi gari wata bid'a ta samo asali ko ta faru daga gare shi, bi annahu asin aw fasiqin aw kafir, aw bi annahu asin aw fasiqun aw kafirun. To ya ce manhajin Ahlus sunna jama'a ba sa kawai kai tsaye su ce masa wannan mai sabo ne ko fasiki ne ko kafiri ne. Fala yahkumuna alaihi bidhalika, ba sa mai hukunci da waɗannan ababe hatta yubayyana lahu alhaq, har sai sun masa bayanin gaskiya, sai sun masa bayanin hujja. Wa dhalika bi iqamati alhujjati wa izalati shubha, ta hanyar tsayar masa, kafa masa hujja da kuma gusar da wata shubha in yana da ita wanda ya sa yi wannan sabo. Wa hadha fil ashiya'il khafiyya, wannan ya shafi abubuwa kamar boyayyu, la fil umuri zahira, amma ba wai a sauran al'amari wanda suke a fili ba ma, wanda da ka gani ka san kafirci ne. Thumma hum la yukaffiruna al muayyana, ya ce to sa'an nan kuma ba sa kafirta mutum a shaksiyansa shi a zatinsa, illa idza tahaqqaqat fihi shurutu. Kaji maganar, sai in an samu sharuɗa sun tabbatu, wantafatil mawani'u, ababen da zai hana a kafirta shi sun koru. To kaga kenan inda kwata-kwata ba sa kafirta, to ba za a kawo wannan jawabi na gaba ba. Wannan jawabi na gaba shi yake gaya ma cewa ashe suna yin takfirul muayyan, kawai ba za su yi ba ne sai in an samu kishiyoyi guda biyu. Na farko, a samu tabbatuwan sharuɗa wanda zai sa a kafirta shi, wanda sharuɗa da zai sa a kafirta shin nan suna nan wanda malamai su riga sun ambato su. Daga ciki akwai yin inkari da kuma musu da kuma ƙaryata saƙon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai girman kai, sa'annan akwai girman kai a ciki na abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko ma daga Alƙur'anin Allah, sa'annan kuma sai ya ƙi, ya tabbatar abun haka yake sai ya ƙi. Daga cikinsu akwai bijirewa ma abin da ya shafi abin da ya tabbata na gaskiya. Akwai hanyar munafurci, akwai shakka ko kokonto cikin abin da yake na yaƙinin addini, akwai kafirci ta hanyar zagi ko kuma isgilanci, wanda kaga a wannan aji muke magana akan cewa yana isgilanci da addini. Duk wanda ya isgilanci da addini kafiri ne. To suka ce lallai Ahlus sunna sai in har sharuɗa na kafirta shi ya tabbata. Sharuɗa shine a tabbata abin da ya faɗa ɗin kafircin ne, a tabbata abin da ya faɗi ɗin kafirci ne. Wanda yake cewa Annabi yana baro kushewansa yana zuwa majalisinsa, wannan ba isgilanci ba ne? Sai a gaya mana eh ba isgilanci ba ne. Sai a ce a san ba isgilanci ba ne ma Annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa Annabi sallama zai rasu, kuma waƙi ya tabbatar Annabi ya rasu saboda ba a ganin sa. Ai Annabi Muhammad sallama ba Annabi Isa ban da Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilai. Allah bai ce ya daga Annabi Isa ba, ai Annabi Muhammad ba, Annabi Isa ya ce ya daga. Kuma abubuwan da suka tabbata shine tabbas Annabi sallama ya rasu. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Sai Abubakar yake cewa duk wanda bautan Annabi yake yi Muhammad sallama, To ya sani Annabi Muhammadu fa ya fa riga ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Amma wanda yake bautawa Allah, Allah kan raye ne baya mutuwa. Kaga yanzu an tabbatar mana Annabi sallama ya mutu, ya rasu, sai ka zo ka ce wai ya taso, wai ya zo majalisinka. Wannan ba isgilanci ba ne da addini? Haka kai kafirci yanzu an samu tabbatuwan kafircinka. To wantafatil mawani'u, sai kuma abubuwa waɗanda za su hana a kafirta ka a samu su kuma sun koru, wanda waɗannan abubuwa suna nan, daga ciki akwai jahilci. To wannan mutumi ba wanda zai ce masa jahili ne, tunda malami ne yana karantarwa. Daga ciki akwai ta'awili, wannan mutumi ba wani ta'awili, ba aya ya kawo ba hadisi ya kawo ba. Daga ciki bayan ta'awili akwai ikrahi, a tirsasa ka, ba wanda ya tirsasa shi, bal yana wa'azinsa ma yana cikin nishaɗi, ya mai da addinin Allah ne kawai abun wasa. To duk babu waɗannan. Shine muke cewa to shi yanzu Sani yana nufin cewa sai an je an same shi har gida kenan. Matuƙar saƙo ya je masa duk a social media, duk wannan saƙon bai isa a kafirta shi ba, matuƙar bai dawo ya ce ya isgilanci ya janye ba, sai an je an same shi har gida. Tambayar mu ta farko, shin ba a takfirul mu'ayyan kenan kwata kwata? To ya zaka yi da wannan maganar? Ya zaka yi da wannan maganar? In ka ce ba a takfirul mu'ayyan kwata kwata, ya zaka yi da wannan maganar? Ana takfirul mu'ayyan in har an samu cikan sharuɗa da kuma koruwan ababen da za su hana a kafirta mutum. Kuma in dai har batun wai isarwa ne, wai ba a tsayar masa da hujja ba, wannan littafin da ke hannuna Fatawar Lajina ne, gashi nan volume na 2, Fatawar Lajina ne volume na 2. Wani ya zo yake tambaya waɗannan malamai, wanda daga cikin malaman nan akwai Abdullah bin Qa'ud, akwai Abdullah bin Ghadiyan, sa'annan kuma akwai Abdurrazzaq Afifi, sa'annan kuma akwai Abdulaziz bin Baz. Allah ta'ala ya yi ma wanda suka rasu a cikin su rahama. Me yake cewa? Ya zo ya yi tambaya ne a gurguje akan wata fitina da ta bayyana na bautan kaburbura. Yace kuma a lokaci guda ana bautan kaburburan nan, sai kuma wasu malaman ahlus sunna wai sai suka fito suke cewa wai ai wannan ba kafirci ba ne, kar a kafirta mutane. Suna ma cewa ya halatta a yi sallah a bayan su, a aura su, a aurar musu su aura da sauransu. To shine ya zo yake tambaya. To a wata gaba wanda ita ce muhallu shahid, wanda zai tabbatar da cewa idan saƙo ya je mutum ko ta wata hanya ce, ba sai an je an same shi ba. Sai mu tambayi Sani, shin yanzu saƙo bai je masa ba? Abinda suke cewa, man nazara fil biladi allati intashara fiha al-islamu, duk wanda zai dubi a cikin ƙasashe ko garuruwan da musulunci ya yaɗu, waje da man ya'ishu fiha, zai samu wanda ke rayuwa a cikin waɗannan garuruwa, yatajazabuhu fariqani, akwai ɓangarori guda biyu da su ringa fisgansa. Fariqun yaɗu ila al-bid'i ala ikhtilafi anwa'iha. Ɓangaren farko su suna kira ne zuwa ga bid'ar su, bid'an nan kuma da dukkanin nau'ukanta, shirkiyatin wa ghairi shirkiyya, bid'ar ko ta kafirci ko ba ta kafirci ba. Akwai bid'a wacce take ba mukaffira ba, ma'asi ne, akwai kuma bid'a mukaffira. To sai ya ce zaka samu mutum yana rayuwa a ƙasan da ɓangarori guda biyu suna nan, wannan yana faɗi, wannan yana faɗi. Wanda mutum na farko shine ɓangaren farko da suke kira zuwa ga bid'arsu da dukkanin dangogin bid'a, na abin da ya shafi bid'a na sabo kaɗai da kuma bid'a na kafirci. Wa yulabbisu 'ala nasi wa yuzayyinu lahum bid'ata, sai ringa sanya riga ma abun, ya zamanto mutane ba za su fahimci haƙiƙanin abun ba. Sa'annan kuma ya dinga ƙawata wannan bid'a tasa bimastata'a min ahaditha la tasihhu, da irin abin da zai iya na kawo wasu hadisan da wanda ba su ma inganta ba, wa qisas ajiba wa qisasin ajiba, da kuma wasu kissosi na ban mamaki, gharibatin, waɗanda suke mutum ma kamar ma ka iya cewa ma kamar kai baka ma taɓa jin irinsu ba, baƙin kissosi wanda babu su a littafi. Yuriduha bi uslubin shayyiqin, Yana kawo waɗannan kissosi da hadisai da wani uslubi wanda yake mai kyau, bisa banƙaye, jazzab, wanda zai sa ya jawo hankalinka. In ka ɗan ɗariƙa ya zo yana baka kissa, sai kaga har da ka iya saurara masa saboda irin yadda suke tsara abin. Yace to wa fariqun yaɗu ila al-haqq, ɗaya ɓangaren kuma su suna kira ne zuwa ga gaskiya, wal huda, da shari'a, wa yuqimu ala dhalika al-adillata min al-kitabi was sunna, kuma akan abin da ke kiran nan yakan kawo hujja daga Qur'ani da kuma sunna. Wa yubayyinu butlana ma da'a ilayhi al-fariq al-akhar, yakan kuma kawo dalili wanda zai ɓata abin da wancan ɓangare wanda yake kira zuwa ga bid'a da son zuciyarsa da hadisai wanda ba su inganta ba yake kawo. Wa ma fihi min zaifin, da abin da yake kawowa na ƙarerayi a cikin waɗannan hadisai ko maganganunsa. Fa kana fi balaghi hadha al-fariq wa bayanihi al-kifayatu fi iqamati al-hujjati. Sai ya ce to ya kasance a cikin abin da wannan mai ahlus sunna yake isarwa na gaskiya, to akwai ya wadatar ta ɓangaren a ce yanzu an kafa masa hujja, ba sai an je gidansa an same shi ba. Wa in qalla adaduhum, ko da adadin ahli sunnan ya kasa, fa innal ibrata, abin lura kawai shine bi bayanil haqqi bi dalilihi, yanda za a yi bayanin gaskiya bisa dalili, la bi kathratil adadi, ba wai ta hanyar adadin yawan adadi ba. Faman kana aqilan wa asha fi mithli hadhihi albiladi wastata'a an ya'rifa alhaqqa min ahlihi idha jadda fi talabihi wa salima min alhawa wal asabiyya. Yake cewa ga mutumin da ya kasance mai hankali, yake kuma rayuwa a irin wannan ƙasashe, wanda yana da iko na ya san menene gaskiya daga ma'abutanta, a lokacin da ya zage damtse cewa yana so lallai ya sauke nauyin da Allah ɗaura masa neman gaskiya, ya kuɓuta daga son zuciya da ta'assubanci, walam yaghtarra bi ghina al-aghniya, bai rudu da wani dukiya na mawadata ba, wala bi siyadati zu'ama, bai rudu da wani jagorancin shugabanni ba, wala bi wajahati alwujaha, bai kuma damu da wani matsayin masu matsayi ba, ya ce zai tsaya bincike gaskiya, to lallai zai samu gaskiya a gurin waɗannan mutane. Daga an isar kawai hujja ta isa, daga sun karantar kawai hujja ta je masa, ya ji yana garin. Sabanin wanda shi yake ƙauye, sabanin wanda shi yake ƙauye. Misali suka ce amma man asha fi biladin ghairi islamiyyatin walam yasma an nabi sallallahu alaihi wasallama wala an alqur'ani wala alislam, fa hadha ala taqdiri wujudihi hukmuhu hukmu ahli alfatra. Wanda shi yana zaune a wani gari ne wanda bai taɓa jin labarin musulunci ba, bai ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai ji labarin Alqur'ani ba, to wannan za a kaddara cewa matsayinsa matsayin ahlul fatara ne. Yajibu ala ulama'il muslimina ay yuballighuhu shari'at al-islam, ya zama wajibi akan malaman musulunci su isar masa shari'ar musulunci. To kaga wannan bayanin da ake yi kenan. Ka zo ka ce wai ana kawo khawarijanci bayan mutum ya abun kafirci kuma izgilanci yayi kuma ya ji an masa wa'azi ya ji, ka zo ka ce wai an kawo khawarijanci. Sani, kai ne ba khawarije, wallahi kai ne ba khawarije, wallahi kai ne ba khawarije. Allah ya raba mu da son zuciya. Da aka bisa ga abin da aka saurara na Sani, don Allah abin da ya faɗa ɗin nan cin mutunci ne ko martani ne? Zan buɗe da zan ba da layi, iya layin da za a kira gaskiya ba WhatsApp call ba ne, yayi dai direct call. WhatsApp ɗin ya ƙi hawa, kusan shi ya ɓata min lokaci. Iya direct call ne kawai zaka iya kira, kuma number da na bayar ita kawai zaka kira. Don Allah muna so mu ji, shan akwai son zuciya da gaske Sani martani ko kuma cin mutuncin da Idris Abdulaziz yake yi? Kuma bisa ga abin da muka karanta yana cewa kwata kwata kenan babu takfirul muayyan. Layin da za a kira 090 22 55, again 55 30, 090 22 55 55 30. Ga wanda yake so ya yi mudakala, ya yi mana musharaka. Layin da na bayar, layin da na bayar, don Allah shi za a kira. Layin da na bayar shi za a kira. Kada a kira wani layi in ba layin da na bayar ba. 090 Dan za ku ɓata mana recording, wancan yana kan wayan ne. Da Allah kada a kira mana shi. 090, gashi na wani bawan Allah mai Sunna Media Channel ya sa mana 09022555530. Wannan number zaka kira in kana so kai mudakala. Muna so mu ji abin da muka saka na Sani. Da mu zo mu ta sakawa, suna nan, da mu zo mu dinga sakawa lokacin da muka samu dama. Don Allah, abin da ya faɗi ɗin nan cin mutunci ne ga dakta ko kuma a'a ba cin mutunci ba ne? Da Allah muna so a mana wannan bayani. Ga wani ya kira. Assalamu alaikum rahmatullah. Da wa muke tare? Na? To, Malam Sa'adu, kaji ɗan sautiya da muka saka na Sani Alkanawi. Lala, me ka fahimta? Wannan martani ne na Ahlus Sunna wal Jama'a ko kuma cin mutunci ne ma Dr. Idris Abdulaziz? Abin da ka ɗauke shi ma kai ya wuce ma cin mutunci. Na'am.
Wannan fuska ne na tsantsan munafurci ma na kawai na mu kira shi direct dan kar ma ya zama kamar an ci mutunci ko kuma wani abu.
Na'am.
Saboda ya daɗe yana yin irin waɗannan abin da ɗan.
Ya jima yana yi.
Baya ɗauka, ya jima yana yi mala. Ya jima yana yi.
Wallahi.
Sai ka rasa da me za ka ma kwatanta shi ma tukunna na farko.
Gaskiya ne.
Saboda mun yi ƙoƙarin a wancan lokacin mu kira shi, in ka kira shi za ka fahimtar da shi kwata kwata ba zai tsaya ma ya saurare ka ma, balle ma ya fahimce ka.
Haka ma yake yi, ai haka yake yi. Ni karan kaina akwai ran da na yi mudakala. Da na yi mudakala ya ce babu abu, sai na karanto masa littafi na ce masa to ya dai da wannan. Kawai a'a, ba dan kawo da shi daga topic ba, ba dan kawo da shi daga topic ba. Kawai kaza kaza, ka gama surutun kawai in sauke ka. Na kai da kace babu, na kawo kuma ka ce wai ba dan saukar da kai daga topic, kuma bayan wannan shine topic din da ake to dabaran da yake yi kenan.
Dabaran da yake kenan duka.
To, wannan muna yi ne saboda wanda suke bin sa, wanda har yanzu ba su fahimci matsayinsa ba, cewa abin da yake yi munafurci ba ne. Amma wanda suka fahimci munafurci ne, wallahi da yawa sun dawo daga rakiyan Sani, wallahi. To muna godiya Sheikh, wallahi muna godiya, saboda lokacin azahar ne dole za mu ɗan takaita kiran. Amin, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Haka wannan bawan Allah ya tabbatar cewa wannan shi ce ma in akwai abin da ma fi cin mutunci ma abin da Sani yake kenan. Haka saboda lokacin azahar ya karato, in har akwai wani mutum ɗaya haka ko biyu wanda shi ma zai mudakala saboda mu ji me ya fahimci wannan magana ta Sani Alkanawi da kuma abin da muka karanto. Shin yanzu ana cewa kenan babu takfirul muayyan kwata-kwata, ko da ko an tsaye da hujja, ko da ko abin da za su hana a kafirta mutumin ya zamanto babu su? Ga wani bawan Allah shi ma. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, da wa muke tare?
Mujahid Bashir.
Na?
Mujahid Bashir Kano.
Daga Kano. To, bismillah malam, kaji na saka wani bidiyo na Sani Alkanawi, wanda kullun an taba shi cewa yake yi, shi nasiha yake ma dakta, raddi yake ma dakta bisa ilimi, shi ne in matsala ta zo yakan sa son zuciya da sauransu. To shine muka ce wannan abin da muka saka, don Allah wannan shine a haƙiƙanin martani, ba cin mutunci ba. In haƙiƙanin martani to sai a mana bayani. Kuma da yake nuna cewa khawarijanci ne tsakanin da Allah, yanzu wannan shi ake ce mai khawarijanci, abin da mutumin nan kowa riga ya san abin da yake yi, shine muke so da Allah. Akar makalla yana tare da mu? Na riga na faɗi, na ce don Allah duk wanda zai kira ya kira layin da muka bayar 090, don Allah, don Allah a bar kiran wani layi. Assalamu Alaikum warahmatullah. Akaramakallah. Ce da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare? Eh, nace da wa muke tare? To, da kasuwan katako Bauchi kenan ko ina?
Wallahi na ji da kuma abubuwan da alheri.
Na? Eh, to ban sani ba dai ko sauran mutane suna jin ka. Eh, duk da dai yanzu an ɗauke mana wuta, amma ban sani ba ko sauran mutane suna jin abin da kake faɗi. Yawwa, na'am. Kace kuma Allah, duk wanda zai kira mu, wanda zai kira mu ya kira numban da na bayar, ba numban da muke faɗi ba, dan Allah. Na ba da namba, na ce numban da na bayar 080. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Malam, kuna tare da Isa Al-Salafi Zaro.
To, akaramakallah Isa, ya Sheikh Malam Isa Salafi, ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah, ya gida, ya harkoki?
Alhamdulillah. Ka ji abin da muka saka, bal ma yana ganin kukan ma kun ma fi mu sanin wannan daman.
Wallahi wannan gaskiya ne malam. Alhaji ma ke kawai na kira ne ya fata da kai.
To.
Kuma addu'a gare su, su din muna fatan Allah ya shirye su idan masu shiriwa ne.
Amin summa amin. In ma shirya ne, Allah ya shirye su.
Amma dai wannan gaskiya ne, wani aikin da ake malam abu ne mai kyau.
Na'am.
Sannan kuma duk lokacin da matsala irin wannan ta faru, yana da kyau ɗin a riƙa fitowa ana haska su domin
Insha Allah, insha Allah.
za a samu su.
Insha Allah. Wallahi Malam Isa, mun gode sosai. Insha Allah duk lokacin da ya magana, idan mun ga akwai buƙatar mu fito mu yi magana, za mu yi magana insha Allah, saboda waɗanda ba su fahimta ba su fahimta, wanda kuma dama ba za su fahimta ba, kaga kai baka saka fahimtar da su ba.
Gaskiya ne, domin wasu wallahi suna bin su ne da kyakkyawar zuciya, ɗaukar cewar waɗannan mutane suna yi ne don Allah.
Sosai.
Ba haka abin yake ba.
Haka ne. Haka ne.
Wallahi.
Wallahi haka ne wallahi. Eh. An shaka ne. To mun gode Malam Isa, Allah ya saka da alkhairi. Number mu 09022555530. Lala kada a kira wata number din in ba wannan ba. Ah, yanzu na ganin mun samu koda mutum ɗaya za mu sauka saboda lokacin azahar. Kuma gashi ma muna cikin program ɗin an ɗauke mana wuta. Insha Allah. Abinda dai muka saka. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya ce.
Wa alaikum assalam, da muke tare?
Yawa, ni ne dai na dawo.
To akaramakallah.
Gaskiya ni ma na ji maganganun shi tun kwanaki.
Tun kwanaki. Na'am.
Wallahi abin da yake gaskiya ba a kyauta.
A ba kyautawa, kuma in yazo sai ya dinga cewa wai sai ya dinga cewa mutane wai su ne suke zagi. Ba fa zai yi program ba bai ce mahaukata ba, jahilai ba, bai bari program ya ce mahaukata jahilai ba. Amma wai duk wannan shi nasa ba zagi bane, shi ya halatta ya faɗa. Amma duk wani wanda ba shi ba in yazo ya ce to mahaukata jahilai, to yanzu shine masu zagi.
Gaskiya ina kuskure sosai ma.
To Allah ya sa ya gyara.
Ina gyara.
Muna godiya sosai.
Ina muku fatan alheri.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kana da magana da Mujahid Bashir wanda kwanaki ne ma magana ta WhatsApp.
Na maganan.
A ni ne ma magana ta WhatsApp ta wani layi na.
Okay, to Allah ka sake mun, ko za ka sake mun da Allah. Eh. Wala mun yi bayani wannan ba wannan layin kira ba, ba wannan layin za a kira ba. Kira in za a kira, don Allah kira layin da muka bayar, kada kira wancan. Kira layin da muka bayar don Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare? Wa alaikum salam. Barka dai akaramakallah, da muke tare?
Kana tare da Ibrahim.
To Ibrahim daga ina?
Daga Katsina.
To daga Katsina, Malam Ibrahim, ka ji abin da muka saka ai.
Eh, na ji.
To me za ka ce?
Ya jiwo ta kawo kallon.
Na'am, muna jin ka, akramakallah.
Na ce ya jiwo.
Eh to alhamdulillah, ku ne kuke ƙoƙari kan.
Da Allah ina da wani tambaya ne game da wannan shi ne kawai tambaya.
Bangaren
Takfiri tsakaninka kai da bin Muhammad, Allah bambancin kai da shi, Allah kawai nake so karan kallon.
Bambanci na da shi shine jahilci yana iya zama uzuri a lokacin da mutum ya aikata kafirci, shi kuma ya ce jahilci ba uzuri, shine kawai bambanci na da shi. Na'am? Kana ji malam? Yawa, shi ya ce jahilci ba uzuri ba ne, ni kuma na ce jahilci uzuri ne, to shine bambancin.
Amma kamar na taɓa jin shi yana cewa wai a shi inda yake uzuri shine a shirkul asgar, a akbar ne baya uzuri.
Ka taɓa jin sa yana cewa?
Yana uzuri na shirkul asgar, amma a akbar ne baya uzuri. Kamar misali, kamar abin da yake da'awa a kai demokradiya, ya ce babban kafirci ne, kamar yadda an yi ittifaki. Na san kai ma kana kala gurin ka babban kafirci.
To dama shirkul inda aka ce a kafirta mutum a shirkul asgar.
Ba akbar ba, akbar, shi ya ce akbar ne ke kafirta.
To ai daman muhallin niza din kenan. Ai daman a wajen akbar din muke magana, a wajen akbar din muke magana. In ka jana kafirci kan ai akan babban kafirci ake magana. Nace maka ni jahilci a fahimta ta a wajen uzuri ne, shi kuma ya ce ba uzuri ba ne. Daman ba kan shirkul asgar ake magana ba, akan akbar din ake magana.
Na'am.
Eh.
Ya ci gaba amma sai maka da Allah ina so zan ma magana a private.
Eh to ba matsala, ba matsala insha Allah. Eh yawa, ba matsala, mun gode. Akwai wanda suke ta kyankira akan wancan namban. Eh, mun ba da namba muka ce 09022555530. A wannan layin muke so a kira, amma ka kira ɗayan can ba zai abin da ba za ka ɓata wa recording ne kawai gaskiya. Ina ganin da wannan ma za mu tsaya saboda gaskiya lokacin azahar yayi. Eh, abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya samu tare a cikin lada, abin da kuma muka yi kuskure Allah mana gafara. Za mu ci gaba da zuwa muna sa irin waɗannan ababe saboda a fahimci shin Sani Alkanawi martani yake yi na musulunci na sunna ko kuma cin mutunci yake yi. A lokacin da yake martani mai 'yan ɗariƙu da sauran 'yan bid'a, haka yake irin musu, yake musu haka, ko kuma ma dakta ne yake yi irin wannan. A lokaci guda kuma sai ce dakta wai shine yake maka martani na 'yan bid'a, yana maka mu'amala irin mu'amala ta 'yan bid'a. Ga wani ya kira, ina ganin zai zama na ƙarshe insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah biyu.
Me ya karama kallah, da wa muke tare?
Yau kuna tare da Yunus Abubakar.
Yunus Abubakar daga ina?
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, daga ina?
Kamar yadda kuka ya dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina jin ka. Nace Yunus Abubakar daga ina?
Assalamu alaikum.
Yana jin network ya bada matsala. Ko da ka sake kira muna gani insha Allah ta'ala. Ina ganin zamu takaita a nan gurin. Zamu ci gaba da zuwa insha Allah muna sassaka abubuwan da Sani Alkanawi ya ta yi. Mu ga shin cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba. Shin shine masoyin dakta na haƙiƙani ko waɗanda za su zo ne su kawo karatu su yi bayani a abin da ya tabbata su ne maha'inta? Shin kuma takfirul mu'ayyan idan an cika sharuɗa? To, ga dai wani kuma da yake na kaman daga abin nan ne, bari mu ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Eh, wakar makalla, da muke tare?
Eh, a gurguje ina kira daga Italiya, da suna na Baban Gida.
Sunanka Baban Gida, daga ina?
Daga Italiya, daga Italiya.
Daga Zawiya?
Daga Italiya, Italiya.
Okay, daga Italy, na'am, na'am. Bismillah, ka ji abin da muka saka ko?
Eh, na ji abubuwan da kuka faɗa mara Allah saka da dai, musamman ma karatu da kuka yi, ba mu ma ku fiye musu ni duk wanda ya sani da ni a Alkanawi aminu ya zan ce, dan shi da kansa yake ni aminu.
Na'am, aminin ka ne Alkanawi.
To sai ke wajen mara.
To alhamdulillah.
Wato shek, kana ji?
Na'am.
Wallahi wallahi malam, kana ji?
Na'am.
Ya fito ne sun samu da fahimci abin da ke faruwa da ya fito ne ci mutuncin dokta da kawai.
To alhamdulillah, kuma ka ce ma kusan amini yake maka ma.
Kuma kana ji, wallahi malam, kana ji?
Na'am.
Ya fito ne kawai aka tafi suna cewa al'umma da ahlu sunna.
To Allah ya raba mu da fitinarsa.
Don akan TikTok suka fara wannan fitina, suka haɗa kan, suka raba kan al'umma, ni dan gane ne.
Na'am.
Malam, na rage da Allah, hidima da na yi ma da kiran da yi ma da ya ke ce dangi na, wasu dangi na ba wanda na yi da
To da Allah baka ji watan hidimta masa da kai, wasu ma a dangin ka ma ba su ma samu wannan hidimar ba.
Na'am.
Nace irin hidima da ka masa, wasu ma baka ma musu ba.
Billahi azim, kuma ya sani, kuma malam kana ji, a TikTok aka fara abin fa.
A TikTok aka fara.
Wannan zai yi a kai tura yaransa ya su yi wannan rashin kunya. Malam, tsakani da Allah, ga tambaya, yanzu wayannan suke shirka kenan su ba su ne matsalansa ba.
Haka ne.
Ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da gaskiya.
Haka ne.
Matsalar. Malam ne alƙalami ne mutumin farko ya kana da ya kan da sai.
Haka ne.
Kuma daga baya.
Wallahi abun takaici aka rama kallahu, abun takaici wallahi.
Yana yi ma Nura Abdi rabbi.
Haka ne.
Mutunci da dokta ba mutunci da
Assalamu alaikum.
Amma Allah ya cikin dokta.
Amin summa amin. Amin, muna godiya sosai. Allah sa ya gyara, Allah sa ya gyara.
Na'am shek.
Eh.
Malam, kina da ya saka amsa duk.
To.
Akwai magana da yake son ji hankali da ku.
To.
Wato shi alkalami ne yake kai na a kan doktan.
Na'am.
Tsakani da Allah malam.
Na'am.
Mu abin da ya hada mu da shi shi ne
Abin da ya ɗauko da shi shine mene?
Amma ya abin da ya hada mu shi ne addini, lamarin addini ya hada mu.
Haka ne. Haka ne.
Allah yake abubuwansa.
Haka ne.
Muna da kan duka mu muna ba shi abubuwa mu ban ma damu ba.
Haka ne.
Ka fahimta?
Na'am.
Shi yasa ni na bibiye shi tun lokacin sarki zaki, ni kuma za ku tuna, ina son ja hankalin ku ne.
Na'am.
Lokacin sarki zaki ne suka kore shi da suka zo.
Na'am.
Allah ya cikin dokta.
Amin.
Wallahi wallahi muna son dokta tsakani da Allah.
To masha Allahu.
Ya suka buɗe shafin su, limamin su na limamin ahli sunnan su.
Na'am.
Dokoki suka zo suka dokoki musamman da ya zai buɗe musu wannan shafi da na Dabu TV.
Haka ne.
Dokta lokacin shi da kanshi yake dokta yake kiran shi wannan alkalami Absali din ya karɓe shi.
Allah sarki. Haka ne.
Dukkan mu an gaza da mutum ke amma ba tare da yin ba ne.
Haka ne.
Wani muryarsa a cikin na da WhatsApp number da zan tura ma duka fahimci wane ne ni da shi.
To insha Allahu, insha Allah. Ai akramaka Allah, ka san me? Wallahi akwai wani wanda yake France shi ma. Wallahi ya tuttura masa abubuwa saboda ya ga cewa mutum ne da yake da istiqama a wannan lokaci. Wallahi ya ta tuttura abubuwa. To shi daga baya sai ya fahimci cewa kamar abubuwan fa ba a sarrafa su yanda suke.
Yawa lokacin da ya samu matsala da dokta bai sa ni ba ban fito na ce kamar saboda ina na fito don na fito dokta da shi alkalami.
Allah sarki.
Nuna muna ne da uba da yi masu
Allah sarki. Gaskiya. Haka ne. To shi kenan aka da wakalla, muna godiya wallahi, muna godiya sosai wallahi. Haka ne, haka ne. Ba wallahi, ai shi ne ma, ai sa nake cewa ai shi ne ma babban bakawariji.
Yawa muna wurin da ke kusa da shi a gaban da an kafa da mutane da yi magana ba. Shafaffu ne da mai magana.
Sa shafafu ne da mai nasu da su kafirta yanzu a shafin sa fa sun ɗauko hotunan wasu, suka ɗauko aya wanda suke na cewa kafirci ne, kuma kowanne sun sa masa ayan da yake na cewa kafirci ne, amma kaga sunan su bai zama takfirin muayyan ba. Kuma in ka kama su hala su ce to ai sako ya je musu, mu din wannan shi sako bai je masa ba ne.
Yawwa, kuma an yana da bidiyoyi a wasu kafin da suke iskanci da masu buga shi da suke cewa haka haka. Su kuma ga mutane suna da bidiyoyi da suke aka rafe kamila bidiyoyi guda 10 muka fuskanta nasu.
A mu kan wallahi mu muna so muna so a tura mana wallahi.
Amma ai mu ba ma ga shi a TikTok ba mu ce ku tura shi ba, amma insha Allah.
To shikenan, to shikenan, aka maka Allah. Wallahi muna godiya sosai, Allah kuma ya saka muku da alkhairi wallahi. Eh, namba ne akan WhatsApp, amma wanda yake kan WhatsApp din ba ko da ke wani din ma yana kan WhatsApp, duk wanda kai zai zo. Wannan wanda ka kira shi ma ina WhatsApp da shi. Ya amin, mun gode, mun gode. Da Allah mun riga mun ce in da a kira ga namban da za a kira mu. Da Allah, don Allah a yi haƙuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, baka buɗe namba ba ma dai, ina jin namban kan unknown ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wallahi baya tafiya, ba ma ji. Wanda yake kira ɗin nan mun ba da namba muka ce 09022555530 shi za a kira, don Allah a yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da muke tare?
Ya ce barka da warhaka.
Barka da warhaka.
Suna Salisu daga nan Maiduguri.
To, Malam Salisu, ya Maiduguri?
Lafiya kalau Allah.
Ka ji abin da muka sa a gurguje saboda lokacin sallah yayi.
Haka ne kamar kalla, wallahi kamar kalla, kamar yadda kake faɗi hali na yan bidiya ne suke wallahi gaskiya ne. Domin kuwa duk wanda jiya suka saurare shi a yanzu aka suna shi na. Wallahi ni nan na kira shi na ce masa yanzu in dai malam ya kira Malam Mansur da suna kafiri ta kirin bayan. Duk da shi yake nuna cewa mutum ta hutu ne. Nake cewa Malam Jafar shi ya fara yin wannan abin. Nake cewa akwai lokacin da kasan da Malam Jafar, Allah ya shi rahama.
Amin summa amin.
To a lokacin kasan da shi na gwagwarmaya. Sai yake cewa Yusuf Ali arni arni arni, wannan kowa ya ji.
Haji.
To in dai haka ne nake cewa to Malam Jafar shi makawar ke nake nan tamu ne nake nan.
Ta ba dai baka amsa ba. Hede maka wayo sai dai ya gudu.
Cewa yayi wai dama muna da ke ne kin Malam Jafar a cikin raina.
To yanzu da Allah me ya jawo wannan maganar?
Kaga kawo kallon take ka kaga da ya ce mu akram ban ce kuma ba lokacin da fara sai daga baya sai na ce masa wai ya ce in zabi ɗaya, wai in zabi Malam Mujaddid ko to ke bi. Sai nake cewa a ba haka ba ne. Sai yake ce mun a sai nake cewa ai wannan muharin da kike ba da ina kike ba da nake saka wallahi tallahi ce ne ni da gudu billahi.
Kai ma ya ce ma kai dagutu ne.
Ya ce ni da gudu.
To yanzu shi yanzu dagutu musulmi ne?
Wallahi to yanzu haka ma ni
To yanzu kai bai maka takfirin muayyan ba kenan?
Wallahi ya kamata na yanzu haka ni na so ne shi ma samun kira ce ya bayyana mun cewa ce ne.
To kaga yasa muka ce shine babban bakhawarije, watan shi fa na in shi yayi akar makalla, in shi yayi ba khawarijanci ba ne, amma in a Dutsen Tanshi aka yi to ya zama khawarijanci, tunda Malam Jafar Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, ya sa yanzu haka yana Jannatul Firdausi. Kaga shi in ya tabbata ya faɗi haka, to me bambancin nasa da Malam Mujaddid?
Wallahi Malam Jafar ya a kasu na gidan wa yanzu haka ina ƙasar da masu.
To da Allah ka taimaka ka tura mun ta WhatsApp ina, don girman Allah ka yanke mun iya wajen ma, in ma ba zai turu duka ba. Yawwa, saboda mu ji shin in har kai ya ce to kai maƙiyin Malam Jafar ne, to mu ko da mu zo mu saka mu ma maƙiyin Malam Jafar ne, in kuma Malam Jafar ya faɗa to shi din ma ba khawarijan ne ko kuma ya fi Malam Jafar ilimi ne? To Allah ya saka ma da don Allah ya taimaka mu a tura mu akar makalla.
Zan tura wai cewa ya kai da wani gaibi ne.
Wai mai nawai?
Ya ce na yi da wani gaibi shi zan zama hoto dan na ce ba dan Allah yi ba. Kuma ya ce mun ina kin Malam Jafar. Wato kenan sun yi zama da hoto to
To yanzu na zuwa da ya ce kana kin Malam Jafar, shi wannan da kace Malam Jafar ya faɗa kana so a maka muƙarana, yanzu wannan shi ba ilimin gaibi ba ne ya shiga da ya ce wai baka son Malam Jafar, ya yi san baka son Malam Jafar, zagin Malam Jafar kai ko kuma ka kawo abin da Malam Jafar ya faɗa ne wanda yake da kama da abin da shi yake inkari? Yanzu shine wannan da a ce abin nan, ai in ya ce kai da awan ilimin gaibi, shi ma da awan ilimin gaibi yayi. In ya ce kai ɗagutu ne, to shi ma ɗagutu ne, saboda yanzu ya kai yayi takfirul muayyan shi ma.
Wallahi ta masa ni kan zan kira shi an jima in Allah ya yarda zai tabbatar min cewa sai na zo da hutu ko kuma bashi Allah.
To Allah ya sa ya ji tsoron Allah ya janye kalmarsa. Muna godiya, lokacin azhar ma yayi, insha Allah da mana afuwa, za mu sake yin program din insha Allah ta'ala, sakamakon abubuwa suna da yawa tun da shi ma silsila yi Kuma wasu ya ɓaɓɓar da su. Yanzu kamar akwai wani wanda in shi Alkanawi Sani yana program da aka jina bugowa, a'a, ai shi ma dakta da ya samu dama zai ce ma jahili kaza kaza, kuma bai taɓa mu'amala da dakta fa. Tsabaragen son zuciya ne irin nasa kawai da neman haddasa fitina. Baka san dakta ba, baka yi mu'amala da shi ba, ka zo ka ce wa inda ya samu dama kai ma zai ce ma kaza. Kaga haɗa guri ne da munafurci. Allah ya sa mu dace. Mun gode aka da makallahu. Ina ga insha Allah ta'ala za mu tsaya tunda program ɗin kusan yanzu muka fara. Wannan zai zama zama na farko ne insha Allah ta'ala. Eh, lokacin sallah yayi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu tare a cikin lada, wannan muka kuskure Allah mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.